Shin da gaske akwai mutum mai gaba biyu, wato ya zama kamar yana da azzakari kuma sannan yana da gaban mace duk a lokaci guda? Maganar gaskiya shine eh, akwai irin wayannan mutane, amma da yawa daga cikin lokuta da ku kalla ba sa iya faɗa ma wanda suke so su aura har sai sun yi wannan auren, sai ku ga an rabu a daren farko, ku rasa me ya faru. Amma me yake kawo wannan abun? To da farko dai wannan abun ba ƙarya bane kuma ba sihiri bane, abu ne da yake faruwa by default, wato na irin ana haifan mutum da shi ne, ba wai daga baya ne bayan an haife ka ka girma ko kuma ka je ka same shi a wani guri ba. A ilimin likitanci ana kiran wannan halin da suna intersex ko kuma ma intersex, wannan dai duk kalman ɗaya ne. A irin wannan halin yaro na iya zuwa duniya da azzakari ko kuma ma ka gan shi yana da wani buɗaɗɗiyar gaba kamar irin gaban mace duk a lokaci guda, ko kuma ya zo da wani gaba wanda ba a iya tantancewa shin wannan gaban na namiji ne ko kuma na mace duk a lokaci guda. Wannan kuma yana faruwa ne saboda canjin ƙwayoyin halitta ga jikin wannan wanda abun ya faru da shi. Binciken likitoci ya nuna cewa ana samun intersex, wato intersex na faruwa ga mutum kwalli ɗaya a cikin mutane 1,500 zuwa mutane 2,000 a duniya. Kun ga kenan wannan yana nufin cewa akwai mutane miliyoyi wanda suka kasance intersex ne, amma da yawa daga cikinsu ba a gane su, domin kuwa alamomin ba sa fitowa fili ko kuma in ce ana ɓoye su ne tun suna yara. A da al'ummomi suna kallon irin wayannan mutanen da abun tsoro saboda sun riga da sun jahilci wannan lamari. Wasu ana ɓoye su, wasu kuma ana ɗaukar su a matsayin irin abun tsafi, wasu kuma ana tilasta a yi musu tiyata tun suna jarirai ba tare da ra'ayinsu ba. A yau ilimin likitanci ya riga da ya canja saboda wannan abun gaba ɗaya baya faruwa a hali yanzu. Muhimman abun da mutane ya kamata su sani shine saboda kana da gaban mace kuma kana da gaban maza gaba ɗaya a lokaci guda, ba yana nufin cewa zaka iya yin abun mace ko kuma kai abun namiji bane a duk lokaci guda. Applicable to wayannan mutanen kenan. A mafiya yawan lokuta za ku kalla cewa ɗaya ne kawai a cikin wayannan gaɓoɓin ke iya aiki, ɗayan kuma yana da rauni ko kuma baya iya aiki gaba ɗaya. So yawanci lokutan za ku kalla a yanzu idan za a yi wannan tiyatar ma, idan an riga da an tilasta, za ku kalla cewa ana bincike a kalla wanne ya fi ƙarfi a ciki, sannan sai a je a yi tiyata a cire wannan ɗayan. A yau masana lafiya sun riga da sun yarda cewa intersex su ma sun cancanci a mutunta su kamar kowane mutum, saboda ba su da bambanci da kowa ta gurin haƙƙin ɗan adam. Bayan irin wannan bayanai da na zo na muku a yanzu, wanda na san kun riga da kun gane me yake kawo shi da kuma a yaya wayannan mutane suke aiki. So shin zaka yadda ko kuma shin zaki yadda aura miki mutum da ya kasance intersex? Shin za ku yadda? Wannan shine tambayar nawa.